An samu zazzafar muhawara wato tun bayan matakin da aka ɗauka na rubuta sunan Najeriya da harshen Hausa, wato Jamhuriyar Tarayyar Najeriya, akan takardar kuɗin BRICS da ake shirin fitarwa. Wannan mataki ya haifar da martani daga wasu sassan Najeriya, musamman daga kudancin ƙasar, inda galibin masu suka suke. Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakin su game da lamarin, wasu na ganin hakan a matsayin kuskure, yayin da wasu kuma ke ganin hakan daidai ne. Daga cikin masu ganin an yi daidai akwai tsohon mai taimakawa shugaba Buhari, wato Malam Bashir Ahmad, inda ya ba wa wannan mataki. A ɗaya ɓangaren kuma, David Hundeyin, wani sanannen mai amfani da kafar X wato Twitter, ya yi suka ga wannan mataki, inda yake cewa rubuta Najeriya da Hausa akan kuɗin BRICS yana nuna abubuwa guda uku. Na farko, hakan ya tabbatar da cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ce ta matsa lamba akan neman shiga wato BRICS. Buhari kuma bai taɓa yin wani abu na alfahari ba tare da ya jawo rikici ba. Ya kauce amfani da harshen hukuma wato na Najeriya, wato Ingilishi, sai ya sanya harshen kabilarsa a kuɗin, wanda da ya wato ya dace ya da wato tsanar Muhammadu Buhari wato zai yi. Wannan abu ne na kunyatawa ga Najeriya. Cece kucen ya fi wato fitowa ne daga kudancin Najeriya, inda ake ganin harshen Hausa ya fi yawa a arewacin ƙasar. Don haka wasu sun yi suka da cewa bai dace a kauce amfani da sauran harsunan Najeriya a wannan mataki ba. Haka kuma wasu na ganin cewa wannan lamari na iya yin tasiri kan shirin Najeriya na shiga ƙungiyar ta BRICS. BRICS dai wata ƙungiya ce ta ƙasashen duniya biyar, wato Brazil, Russia, India, China da Afirka ta Kudu, wurin da suka haɗu don kafa wato ƙarfafa haɗin kai da ci gaban tattalin arziki a tsakaninsu. Ƙungiyar tana nufin inganta cinikayya da saka hannun jari a tsakanin ƙasashen mambobinta tare da rage dogaro da ƙasashen yamma. A 'yan kwanakin nan ƙungiyar ta BRICS ta fitar da shawarar fara amfani da sabuwar takardar kuɗin, wato kuɗi bai ɗaya.